Wata irin masifa ce wadda Allah ya kawo muna a yankin na jihar Katsina, wanda abun yana da matuƙar haɗari sosai.
To don uban babanki, kafin ki fara sai da manpower ɗin, ina son in san wane ne ya baki jari.
Inna lillahi, wata masifa ta shigo arewacin Najeriya. Babiyana ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban bargo. A halin da ake ciki da yanzu haka, wata masifa ta shigo Najeriya, musamman arewacin Najeriya ta yankin Katsina, Kano da Jigawa. A halin yanzu dai wasu matsafa ne suka shigo suke sace kurwan mutane da sauran abubuwan ta'addanci. Lallai wannan abu sai dai mu yi ta addu'a, domin ko yanzu haka abun ya yi tsamari, inda aka yi hira da wani mutumi da yake bayyana yadda abun ya faru. To ga nan dai ainihin tushen abun da kuma sauran abubuwan da suke faruwa, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Isha, kamar yadda na gaya ma da ya ɗazu da muka yi waya da kai, cewa wata irin masifa ce wadda Allah ya kawo muna a yankin na jihar Katsina, wanda abun yana da matuƙar haɗari sosai. Duk da dai ga wani rubutu nan na tura ma yanzu, akwai ƙarin bayani da yawa a cikin shi, wanda su shaidu na gani da ido wanda abun ya faru a gabansu a ranar da wannan abun ya fara faruwa a Marabar Ɗanja, su suka yi wannan rubutun, 'yan gani da ido. To abin da yake faruwa, wa'innan matan suna da haɗari matuƙa, suna da hikinkimu da dabaru ta inda baka tunani. Su 'yan ƙungiyar asiri ne. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ta shaida wa mutane cewa, ko in ce ta shaida ma hukumar 'yan sanda cewa su 100 ne, amma a cikinsu an kashe guda 9, sai ita ta goman yanzu da aka kama. To kaga akwai sauran guda 90 suna nan suna yawo a cikin al'umma. To bayan wannan incident ɗin da ya faru na wannan tsohuwa da suka shiga gidanta ranar 16 ga watan August ɗin nan, ranar Laraba, a Marabar Ɗanja. Ta shiga gidan ta nemi matar ta taimaka mata da ruwa za ta yi fitsari, matar ta bata. Before kamun ta fito daga bayi, matar already ta riga ta yanke jiki, ta faɗi tana zubar da jini. To fitowar matan nan daga bayi, ita wannan victim ɗin kawai sai ta kama hanya ta fito. Fitowar da za ta yi, suka yi clashing da mai gidan, shi kuma zai shiga. Yana shiga ya zo ya iske matar cikin mawuyacin hali, sai ya juyo da gudu, tunda waccan matar ita ce last person da ta fito daga gidan shi, sai ya bi ta ya fasa ihu, mutane suka tara aka kama ta. To an fara dukanta ana nema a kashe ta saboda mutane sun harzuka, sai wasu suka ƙwace ta cewa in an kashe ta ba za a iya samun information ba, bari mu ɗauke ta zuwa ga hukuma. To sai aka taso ta daga Marabar Ɗanja zuwa cikin garin Bakori, can MTD aka kai ta police station. Da aka kai ta police station, 'yan sanda suka interrogating ɗinta, shine take ba da information ɗin cewa su 100 ne aka bawa training waɗanda aka kawo wannan yanki. Don haka a cikin su 100n nan an kashe guda 9. Ita ce yanzu ta 10 da ta zo hannu. 90 suna nan cikin al'umma. Hikinkimun da suke amfani da shi yana da yawa. But amma su idan suka shiga cikin gida, wanda suka fi amfani da shi shine suna cewa mace ta san musu ruwa za su sha ko kuma za su yi fitsari. To kowane ɗaya daga ciki suka samu za su yi amfani da shi, za su halaka mace. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan tsohuwa an ɗauke ta an nufi da ita asibiti. Kamun a je asibitin cikin garin Bakori ta mutu. Allah ya anshi abin shi. To ranan Laraba da daddaren, tunda ranar na baro gida, sai nike kiran mata na da daddare muke magana da su cewa kuna da labarin abin da yake faruwa cikin garin Bakori? Suka ce a'a, me yake faruwa? Sai nake ce musu to kun ji kun ji abin da ya faru a Marabar Ɗanja. Amma ku kiyaye, kada ku yarda da wata mace ko wace ce ta zo ta nemi wannan ɗaya daga cikin wannan abin da matan nan suke nema, ku ɗauka ku bata. Ko ba shi ba ma, kowane irin abu ne, kada wacce ta zo ta nema kuka ɗauka kuka bata, saboda rayuwar ta riga ta lalace. Amma abin da nake so da ku, yaran nan tun da yanzu an yi hutu masu zuwa tafis, a gaya ma Sadiq cewa kada ya kuskura kan hanyar shi ta tafiya makaranta ko ta dawowa ya bar ɗaya daga cikin ƙannen shi a baya.
Sannan su 'yan ƙananun kuma da suke 'yan yayayyun da ba su zuwa makaranta, suke ɗan hitowa zuwa ƙofar gida suna wasan su, a sa ido a kansu, a hana su fita. Saboda wannan rayuwar da ake ciki. To, mun gama wannan, suka ce Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, insha Allah za su kiyaye. Ranar Friday da safe around 9, bayan mun gama gaisawa da su wajen ƙarfe 6 da wani abu zuwa 7, around 9 sai ɗaya ta kira ta ce da Allah in tura mata da account number ɗinta na union. Sai nake ce mata, me zaki da shi, ko kuɗi za a turo miki ne? Sai ta ce a'a, wallahi ta yi missing ɗin shi ne saboda sanadiyar canja waya da ta yi, sannan kuma BVN ɗinta ma ba ta da ita yanzu. Sai na ce to ba matsala, zan tura mata. Sai ne text ɗinsu na tura mata. Sai ta kira ni ta ce ta gani, ta gode. Sai na kama hanya na tafiya ta, saboda ina son zan je in ga project supervisor ɗina. To a kan hanya na je muna tare da ita, na ji wayata ta yi ƙara. To amma ban ɗauka ba, ne ignoring saboda ga gurin da nake ciki. Abin da yake faruwa shine, bayan na fito sai wani yaro na sai ya kira ni, sai yake cewa mahaifina ya kira ni ko kuma ƙanina. Sai na ce a'a. Sai ya ce to shi ya ce kada a kira ni saboda ga situation ɗin jikina da nake ciki, sannan kuma ga shi duka kwana na biyu da komawa. Kwana na biyu da komawa, don haka kada a kira ni. Abin da ya faru shine yake gaya min cewa wannan abin da ya faru a Marabar Ɗanja shine ya faru yanzu a gidana. Ga matata ɗaya daga cikin nan, ƙaramar Ummi, ita abin ya faru da ita. To amma dai har yanzu ba a san halin da take ciki ba, saboda wasu sun ce ta mutu, wasu kuma sun ce tana da rai. To malamai sun zo, ana ta kawo taimako, ana ta addu'o'i, ana karanta Alkur'ani. Cikin hukuncin Allah dai can toward wajen sallar Juma'a haka sai ta farfado. Bayan ta farfado, to amma kuma babu baki, ba ta iya magana. Ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai. Sai dai tana yawan nuna kanta kanta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban bargo. A halin da ake ciki yanzu haka, Babiyana ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban bargo ne sakamakon irin abubuwan da Sadiya Haruna take aikatawa na ba daidai ba. Amma dai koma menene, gashi nan za ku gane wa idonku ta bakin Babiyana, sai ku ji abin da ta faɗa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Do you know why you're always trying to prove a point to people? Do you know why you're always in a hurry, always in a eager, always in a blah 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 blah? You always want to prove a point. Ke babbar yarinya ce, ke kaza, ke kaza, ke kaza. But do you know what? You're not there yet. Baki kai ba. Like, duh. Mm? Idan kin kai, take Layla for example. Have you ever in your life seen Layla flaunting her wealth? Like flaunting her bags and all that? No. Mm? No. Kin san me, ke local champions like you su kike burgewa. Like duk wanda ya shiga aji, ya je school, ya je karatu, ya san you're a nobody. Ya san karatun ma na kasuwar Lagos, Balogun Market. Ya san turancin na nan kike amfani da shi. Duk wanda ya shiga aji aka koya mai abacha da efa ga, wallahi ya san kiran wa B, ya sani ba ki da ƙwaƙwalwa. Wallahi ya sani. So I heard you telling like some bunch of, me zan ce, people, kina gaya musu kan cewa we are jobless. Amma kin fi kama da someone who is jobless. Me ake da manpower? Sai da manpower. Okay, fine, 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 fine. You have a point. Yeah, you have a point. Manpower, yes. To don uban babanki, kafin ki fara sai da manpower ɗin, ina son in san wane ne ya baki jari. Like, someone has to start from somewhere. Oh yeah. Sai dole an taimaka miki, ko kuma it's either you went and open your, in order to acquire, You know? Ni ba sa'ar ki bace all the way round. Baby, I ain't your mate. Ni ba sa'ar ki bace. Duk wanda ya zauna a aji, malami ya karanta masa, ya rubutu, and kuma ya fita da upper credit. Wallahi ba sa'an ki ba ne. Ki je dai ki bincika. Kin ce like kina da sirri, kina da sirri, in kika fito da shi kika faɗa, in ki rufa min asiri, Allah ya tsine uwar da ta kawo ki duniya, ba ke kanki ba. Kin ji? Ki fito, like I want you to come out and start talking. And oh yes, if you are coming out to talk, bring out solid proof, solid evidence in order for people to ki gane. Kin gane me nake nufi? Ni wallahi tausayi rayuwanki nake yi. You live a fake life. Go get a life, baby. Go get a life. Mm? Ko yanzu kasuwa ta tashi, dan koli ya ci riba wallahi. Ko yanzu gwamnati ta ba mu aikin yi, sai mun buga ta. Ke kuwa fa aka daina siyan man fawa, to ya za ta yi? Sai dai ta koma ƙauye ta je ta yi bacci, ko ta je ta yi daka, ko ta je ta yi shara, ko ta je ta yi eya ne ya ne ya ne ya ne. Ke an wuce ki. Yarinya sha za ki ga Allah ya bani ƙaton kunne da ƙaton kai saboda na haɗiyo abubuwa da yawa a cikin kan nan nawa.